Wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan safiya ta Lahadi wadda ta dace da yau ina jin 18 ne ko 19, 19 ga watan 6, shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ita ce safiya ta 16 ga watan 17, 17 ga watan 8, shekara ta 2003 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu na Matnu Alwaraqat fi Usul al-Fiqh. A wancan lokacin a ina muka tsaya? Za mu tafi al'amur ko? Malai ce wal amru istid'a'ul fi'li bil qawli mimman huwa dunahu ala sabil al-wujub. Kun san yawa suke mu, sai kuma kalamu abubuwa guda uku, ku samu abun makala da ku riƙa makala a jiki, amma har guda uku sun ce nauyi da yawa. Sai kuna son ku riƙa rikodin, ku samu abun makala ku, amma ba haka ba sai ba daɗi mutum ya ta makala abubuwa ba kai ba gindi haka. Wal amru istid'a'ul fi'li bil qawli mimman huwa dunahu ala sabil al-wujub. والصيغة الدالة عليه افعل، وهي عند الإطلاق والتجرد عن القرينة تحمل عليه، إلا ما دل الدليل على أن المراد منه الندب أو الإباحة فيحمل عليه. Wato wannan babi zai magana ne akan al'amr, umarni, domin shari'ar musulunci ta ginu akan abubuwa guda biyu. Abu na farko al'awamir, abu na biyu annawahi. Al'awamir su ne dangi na umarni. Wato lafazin al'amru mufrad ne, jam'insa shine al'awamir. An gane ko? Ko da yake shi al'amru din yana ɗaukan ma'ana guda biyu, domin akwai al'amru bi ma'ana ash-sha'nu, al'amru bi ma'ana sha'an, da kuma al'amru bi ma'ana talab, bi ma'ana at-talab, neman yin wani abu. Lokacin da nace da kai qum, hadha talabun minni laka bil qiyam, فكأنني طلبت منك أن تقوم. وإذا قلت لك اجلس فهذا طلب للجلوس، وإذا قلت اخرج فهذا طلب للخروج، وإذا قلت ادخل فهذا طلب للدخول. الأمر wanda yake da ma'anar talab shine ake masa jam'i akan al'awamir. Al'awamir suna da yawa kenan. Amma al'amru bi ma'anar sha'an shine ma'anan jam'insa shine al'umur. Wa ila Allah turja'ul umur. Kaga akwai bambanci kenan. To dan haka mu a nan gurin yanzu muna magana ne akan al'amru bi ma'ana at-talab, ba al'amru bi ma'ana ash-sha'an ba. Malaman usulu ba sa magana akan al'amru bi ma'ana sha'an lokacin da duk suka ce al'amr, suna nufin al'amru bi ma'ana talab, wanda shine ake yin jam'in sa akan al'awamir. Amma al'amru bi ma'ana shu'un, bi ma'ana sha'an, shine ake yin jam'in sa akan al'umur bi ma'ana ash-shu'un. Malace wal amru istida'ul fi'li. Idan an ce istida'a, wato nema. Istida'ul fi'li, neman aikata aiki, neman ka aikata aiki. An gane ko? To shi lafazin alfi'il din, wato abin da ake nufi da shi al-ijaz, samarwa. Wato sai ya ƙunshi samar da aiki ko samar da zance.
Lokacin da nace iqra alquran, ka karanta alqur'ani, iqra ɗin nan istid'a ne, nema ne, neman samar da me? Alqira'a. Idan nace uzkurillaha ta'ala, hada talabun lizikr, neman samar da zikiri. Idan nace sabbihillaha ta'ala, wannan nema ne naka samar da tasbihi. To kaga da zikiri da karatun alqur'ani da tasbihi dukkanin su ayyuka ne ko zantuka ne? Zantuka ne, zantuka ne. Amma lokacin da nace salli, wannan neman ka samar da mai sallah. Haka sum, neman ka samar da azumi. Haka idan nace hujja baitallahi haram, wannan neman ka ziyarci ɗakin Allah ne, wanda da azumi da sallah da aikin hajji waɗannan kuma duk menene? Ayyuka ne. Da haka yaso da dama sukan ce alfi'il suna nufin zance da aiki, dan kar wani ya fahimci abin da ake nufi aiki kaɗai banda zance. Ina fatan kun fahimta. Domin yanzu ko da an ce yi sallah, ai sallah din ta ƙunshi zance da mai aiki, domin karatun alqur'ani, zikiri, tasbihi, addu'a, karatun tahiyya, du'aul istiftahi, isti'aza, basmala, kabarbari, duk waɗannan menene? Aqwal ne, aqwal ne. Amma ruku'i, sujada, zama, tsayuwa, dagowa daga ruku'i, daidaituwa bayan ka dago, tafiya sujada, zama bainan sujadatain, duk waɗannan menene? Af'al. Ina fata an fahimta. Da haka idan suka ce fi'il so da dama yakan ƙunshi magana, yakan ƙunshi kuma da haka da manzo Allah ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sai wani ya zo ce da kai to ai duk abin da da baki ake baya buƙatar niyya. Karatun alqur'ani ba amal ba ne, qawl ne. لذلك لا يحتاج إلى النية. ذكر الله تعالى قول، تسبيح الله تعالى قول، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم قول، كل هذا لا يفتقر إلى النية لأنه ليس داخلا في دائرة الأعمال. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إنما الأعمال بالنيات، لكن الوضوء والصلاة والصوم والحج وعيادة المريض والإحسان إلى الوالدين كل هذه أعمال، ولذلك فهي تفتقر إلى النية. فإذا قال لك قائل هذا الكلام فأنت ترد عليه بأنهم يقولون العمل والفعل في غالب الأحيان ويعنون به القول والفعل معا، لا مجرد الفعل بعيدا عن القول، لا مجرد العمل بعيدا عن القول. Ina fatan kun fahimta. Da haka da aka ce istida'ul fi'ili, neman samarwa, in ma samar da aiki, in ma samar da wannan shine wato al'amru kenan. Wannan istida'u din da me? Bil qawli, ta hanyar magana, ta hanyar lafazi. Lokacin da nace qum, fa ka'annani talabtu minka al-qiyam bi qawli qum, wa idza qultu ijlis fa innani qad talabtu minka al-julus bi qawli ijlis. Ya ce bil qawli dan ya fitar da ishara, domin al-ishara la tusamma qawlan. Mutumin da yake tsaye sai ne masa ishara da hannu haka, me nake nufi? Amma wannan zai zama zance? Laysa huwa bi kalamu, innama huwa ishara. A wurin malaman usul fiqh wannan ba zance ba ne, duk da malaman lugha suka ɗauki wannan a matsayin zance. Waɗansu malaman lugha, malaman nahwu ba su da wannan zance ba ne ba, amma malaman lugha ta larabci sukan ɗauki wannan a matsayin zance, domin sukan ce zance shine duk abin da ya ba da fa'ida, sawa'un kana lafzan kana isharatan, al-isharatu bil yadi, al-isharatu bil fami, al-isharatu bil aini, kullu hadhihi aqwal indahum. Amma a wurin malaman usulul fiqh ko a wurin malaman wannan ba zance ba ne ba. Dan haka istida'u din sai ya zanto bil qawli, kaga la bil isharati kenan. Fa talabu bil isharati la yusamma amran, la yusamma amran. Mimman huwa dunahu, wanda ya nemi a yi aikin ya nemi yin aikin daga wanda yake dunahu, bai kai shi matsayi ba, kamar uba ya umarci ɗansa. Idza qala al-abu lil walid ijlis, fa hadha yusamma amran, لأن الوالد إذا قال الأب للولد Ijlis, fa hadha yusamma amran li'anna al-aba a'la manzilatan min ibnihi. Wa idza qala as-sayyidu li 'abdihi ijlis fa hadha amrun, wa dhalika li'anna as-sayyida a'la manzilatan min 'abdihi. فكل ما صدر الاستدعاء ممن هو أعلى إلى من هو أسفل منه فهذا يسمى أمرا. فهمتم هذا جيدا؟ فكلما صدر استدعاء ممن هو أعلى إلى الذي دونه فهذا يسمى أمرا. Wato al'amru shine istida'ul fi'li bil qawli mimman huwa dunahu ala sabilil wujub, a bisa ga fiskar wajibci kenan. Wato na sama ya umarci na ƙasa da samar da ko zance ko aiki don nuna tilashi cewa sai ya yi haka ɗin. Wannan shine abin da ake kira da suna al'amru. Wato sun yi haka ne suka ce domin wanda zai ce wane yi kaza, ɗaya daga cikin biyu ne. Wato shi at-talab yana gangarowa ne da ɗaya daga wurin ɗaya daga cikin mutane guda uku. Na farko, mimman huwa a'la. Na biyu, mimman huwa musawin. Na uku, mimman huwa dunal ma'mur, dunal amir kai. Wato wannan kamar uba ya umarci ɗa, wannan ya zama mai al'amru, umarni kenan. Wannan kuma kamar aboki ya umarci aboki, shi ne ake kira al'iltimas, kamar neman alfarma ne, ai ba umarninsa kake ba. Wani zo ka raka waje kaza, menene wannan? Neman alfarma ne. Wani da Allah ɗeban mun ruwa a can gurin, menene wannan? Neman alfarma ne. Amma idan ka ci ɗanka ɗeban mun ruwa a can, me wannan? Umarni ne. Ina fata an fahimta. Amma idan ya zato min man huwa dunal amir, shi wanda ya nema din yana nema a wajen wanda ya fi shi, to wannan ya zama du'a'un aw su'al, du'a'un aw su'al, roƙo kenan. Talaka ya zo ce da sarki, ranka daɗe, da Allah a bani fuloti. Kalmar a bani fuloti nema ne, to amma wannan neman daga wa? Daga na ƙasa zuwa na sama. To wannan ba a kiran shi da suna umarni, dan bai sai ba da umarni ba irin nan, sai dai zanto menene? Su'al. Bawa ya roƙi Ubangiji. Kamar fa'afu anna, fi'il al-amr ne wannan, waghfir lana fi'il al-amr ne, warhamna, a ƙarshe fansurna alal qawmil kafirin. Dukkan waɗannan af'alul amr ne, amma daga wa? Daga na ƙasa zuwa na sama. To wannan sai ya zama mai kenan? Addu'a. Ba za a ce masa umarni ba, dan dan adam bai sai wa Allah umarni ba. To amma malam bai magana akan waɗannan guda biyun ba, kawai sai ya ɗauki wancan, tunda shi ne ya shafi abin da galibin malaman usulul fiqh suke magana, kuma a taƙaice yake littafin sa. Kun gane? Istida'ul fi'li bil qawli mimman huwa dunahu ala sabil wujub, wato neman samar da wani abu, wannan abin magana ce ko aiki, ta hanyar zance, zance da ya ƙunshi lafazi, mimman huwa dunahu, daga wanda yake ƙasa da shi, ya nemi hakan daga wurin na ƙasa da shi. To wannan shine mai umarni ala sabil wujub, bisa ga fuskar wajibci. To a nan gurin yayi maka ta'arifi na al'amru, ina fata an fahimta. Kowa yanzu ya gane al'amru. Da an ce ma huwa al'amru inda al-usuliyyin, al-jawab yakun istida'u al-fi'li bil qawli mimman huwa dunahu ala sabil al-wujub. Kai cikakken ta'arifi.
Istida'ul fi'li bil qawli mimman huwa dunahu ala sabil wujub. Wannan shine me? Al'amr. To kaga a cikin wannan ta'arifin kowace kalma ba haka kawai ta zo ba, akwai abin da suke nufi da ita. An gane ko? Kaga istida'ul fi'li, an kawo istida'ul fi'li domin kore me? Domin istida'u tark. Domin idan nace la taqum, wannan ne ba ne shi ma, amma neman me? Kar ka aikata. La tajlis, kar ka zauna. Wato na nemi kar ka aikata ne, amma da nace ijlis na nemi me? Ka zauna ne. Idan nace uzkurillah, na nemi ka ambaci Ubangiji. La tazkurillah, na nemi kada ka yi. To kaga istida'ul fi'li neman aiwatarwa ne. An ce istida'ul fi'li me? Istida'ut tarki, wanda shi sai nan gaba za mu yi magana sa, shine annahawi kenan. Dan shine zai zama kishiyar al'amr. Istida'ul fi'li domin a bambance shi da istida'ut tark. Sai aka ce bil qawli domin a nisantar da me? Domin a yukhrijul ishara, yukhrij al ishara. Wannan bil qawli ya fitar mana da me? Al ishara. Istida'ul fi'li bil qawli mimman huwa dunahu, mimman huwa dunahu. Wannan ya fitar da me? Akhraj al musawi wa man huwa a'la min al amir, misali kenan. Akhraj al musawi wa man huwa a'la min al amir. Ina fata mun fahimta. Sai kuma ya ce ala sabil al wujub, ala sabil al wujub. To wannan zai fitar mana da me? Akhraja al istihbab wal ibaha. Ina fata an fahimta. Akhraj al istihbaba wal ibaha, wato ya nuna tunda aka ce ala sabil wujub ya nuna abin ba mustahabi ba ne ba kuma mubahi ba ne ba. Wato kowace kalma dai da malamai za su sa, ko shakka babu tana da tsada a inda aka sa ta, kuma tana da muhimmanci mutum ya fahimce ta. Dan idan ka gane abu sai ka gane me kishiyarsa, domin duk wanda ba iya gane abu da kishiyarsa to yana da matsala sosai da sosai. Ilimi shine ka gane abu da kishiyarsa, ta yadda in an ce mana yi mana bayanin kaza, da ka faɗi shi sai ka kawo shi da lafazan da kishiyarsa ba zai shiga cikinsa ba. Amma yi mana bayanin abu kaza sai ka kawo shi da lafazin da ya iya kunsar kishiyarsa, to baka fahimci wannan abun ba hakikanin fahimta. Sai ce wasigatu dallatu alaihi if'al, wasigatu dallatu alaihi if'al, sigar da take nuna shi fi'ili, shi wato abin nan al'amru, domin alaihi a nan damirin yana kuma zuwa ga me? Al'amr. Ita ce sigar if'al. Wa hiya inda al-itlaq wa at-tajarrud an al-qarinati tuhmalu alayhi illa ma dalla ad-dalilu ala anna al-murad minhu an-nadabu aw al-ibahatu fayuhmalu alayhi. Wato abubuwa ne guda uku. Abu na farko ta'riful amr, mun riga mun gama da shi. Ta'riful amri wanda shine muka ce istida'ul fi'li ila kaza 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 ila akhirih, ko ba haka ba? Abu na biyu as-sighatu, as-sighatu dallatu alayhi, as-sighatu dallatu ala al-amr. Abu na uku ma yaqtadihi al-amru.
Yaqtadihi al-amru. Mun gama da abu na farko shine ta'rif al-amr a cikin istida'ul fi'li bil qawli mimman huwa dunahu ala sabil wujub. Yanzu sai abu na biyu shine me? As-sigatu dallatu alayhi, sigar da take nuna al'amru shine ce ita ce sigar if'al. Abin da yake nufi da if'al ba wai ka kawo kalmar da za ta shiga wazanin if'al ba, kamar izhab, kaga ta shiga wazanin if'al, haka iqra ta shiga wazanin if'al. Ba wannan kaɗai yake nufi ba. Abin da yake nufi da sigar if'al dukkan fi'ili amri, dukkan fi'ili amri, dukkan siga ta fi'ili amri. Domin cikin siga ta fi'ili amri akwai wanda yake na shiga cikin wazanin if'al, akwai wanda ba zai shiga haka sai dai uf'ul, kamar ushkur, uzkur, ina fata an fahimta, uq'ud da sauransu. Sannan akwai fi'ili amri din da mutum ɗaya ka umarta lokacin da kace izhab iqra, akwai wanda kuma mace ce guda ɗaya ka umarta, izhabi iqra'i. Akwai kuma wanda mutane guda biyu ne, izhaba iqra'a ijlisa ukhruja udkhula. Akwai kuma wanda majmu'a min adh-dhukur ne, izhabu iqra'u ijlisu ukhruju udkhulu. Akwai kuma wanda yake majmu'a min an-nisa, izhabna iqra'na ijlisna. Dukkan su wannan sigar if'al ɗin nan ta shafe su. Ina fatan kun fahimta. Kar wani ya ɗauka ko abin da ake nufi da sigar ta fi'il amri shine dukkan wani fi'ili ma amri wanda aka umarci mutum ɗaya namiji. Ya shafi dukkan wata siga ta fi'il amri, sawa'un ma kana minha ala wazni if'al aw ma kana ala wazni uf'ul, sawa'un ma kana al-maqsud minhu amru al-wahid aw ma kana al-maqsud minhu amru al-mufrada al-mu'annatha aw al-ithnayn aw al-jama'a min al-dhukur aw al-jama'a min al-inath. Shine ke nufi wasigatu dallatu alaihi if'al. Wato duk inda muka ga fi'ili amri cikin Qur'ani ko hadisi to ya shafi mai umarni kenan. Sawa'un mutum da aka umarta, mutum biyu ne, uku ne, mace ce, namiji ne, jama'a ne cikin mazaje, da yawa ne cikin mataye, dukkan sa ya shafi mai umarni. To wannan ya kawo abin da shine yafi shahara. Banda wannan akwai siyar sigogi daban-daban wanda ake fahimtar umarni a ƙarƙashin su. Ina fata an fahimta. Daga cikin irin wannan sigogi akwai al-fi'l al-mudari al-mashhub bil lam, al-mashhub bi lam al-amr, fi'li mudari wanda aka shigar masa lamul amri, kamar thumma liyaqdu tafasahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil bayt al-atiq. Asalan sa ay yaqduna ne, yufuna, yatawafuna, sai aka shigar da lam liyaqdu. Wannan lam din sai ta cire fi'ili mudari'i ɗin nan daga kasancewarsa mudari'i ya koma amri, domin lamul amr ce. To kaga nan gurin ma ya zama umarni ne kenan. Thumma liyaqdu tafasahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil bait al atiq. To kaga wannan ita ma siga ce daga cikin sigogi na al'amru, al-fi'l al-mudari' al-muqtarin bil lam, aw taqul al-fi'l al-mudari' al-mashhub bi lam al-amri. Haka siga ta kataba da farada, duk inda ta zo cikin Alqur'ani ko cikin hadisi ingantacce, abin da take nunawa wajabci ko umarni, umarni na wajabci. Ina fata an fahimta. Duk inda kataba wa ma tasarrafa minha da kuma farada da ma tasarrafa minha. Domin kataba ba lalle ba ne ta zanto kataba kadai, ta iya zantowa kutiba, kamar ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan na fa'idantar da wajibci. Ina fata an fahimta. Haka kuma furida ko farada, kamar hadisin Abdullahi dan Umar, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sadaqatal fitri. Kaga lafazin farada yana nufin aujaba. Ina fata an fahimta. To kaga wannan ita ma siga ce daga cikin siyar na al'amr.
Sannan kuma yana daga cikin siyar na al'amr ismu fi'il al-amri, kamar alaika, ilaika, dunaka. Wannan dai ismu fi'il al-amr ne. Idan nace ilaika hadhal kitab, ina maka umarni, ay khudh hadhal kitab. Alayka bis salati, ina maka umarnin ka lizinci yin sallah. Ya ayyuhal ladzina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Wannan ma duk siyar ne na fi'il al-amri. Amma kamar na faɗa, mala ya takaita a nan, ya kawo siga mafi shahara, ita ce sigar if'al, wanda na muku bayanin me take nufi. Wannan gurin ma yanzu mun gama da sigar ta me ta al'amr, sai zai yi wani bayani, shine ma yaqtadihi al'amru. Mas'ala ta uku kenan. Lokacin da aka yi umarni, mai umarni ke hukuntaswa, yana hukuntar da wajabci ko mustahabbanci. Idan Allah ya ce yi sallah, abinda za mu fahimta ƙarƙashin yin sallah wajabci ko mustahabbanci. Idan Allah ya ce yi azumi, idan Allah ya ce yi zakka, idan Allah ya ce yi da'a ga mahaifa, duk umarni da za a yi na yi kaza, mustahabbanci shine abin da zai faɗa. Sai ce wahiya, lafazin wahiya na komawa zuwa ga me? Asiga. Wahiya inda al-itlaqi, ita siga ta al'amru lokacin da aka yi itlaqin ta, aka furta ta, wa tajarrubi an al-qarina, kuma ya kasance babu qarina tattare da ita, ta tsiraita daga qarina, babu wata qarina, wata alama, tuhmalu alaihi, ana ɗaukar ta ne alaihi. Damiri fi alaihi yana kuma zuwa ga me? Alal wujub. Eh, da ya ce man huwa dunahu ala sabil al wujub. An gane ko? Ai da ma ka fahimci sigar ce, ai tadullu ala al-amri, illa anna hadha al-amr ma huwa, hal huwa wajib aw mustahab. Yanzu matsalar ka ba wai sigar me take nuna wa tadullu ala al-amri ala tadullu ala al-amri ba, kada ga هل هذا الأمر الذي تدل عليه على سبيل الوجوب أو على سبيل الاستحباب؟ Shine ya ce wa hiya inda al-itlaqi, lafazi na siga ta fi'ili idan an yi itlaqin ta, wa tajarrudu an al-qarina, kuma ta wofinta daga qarina, babu qarina a tattare da ita, tuhmalu alaihi wajibci, illa ma dalla murad minhu nadabu aw al-ibaha, sai fa abin da dalili ya nuna cewa abin da ake nufi da wannan umarni annadabu ne, wato mustahabbanci ne, aw al-ibaha ko kuma halacci, fa yuhmalu alaihi, to sa'ilin nan sai a ɗauki wannan umarni a bisa ga mustahabbancin ko kuma a bisa ga ja'izanci. Ina fata an fahimta. Abin da yake so ya ce maka a nan gurin, duk umarni da ke cikin Alkur'ani ko hadisi wanda ya zo ba tare da wata ƙarina da ta hana shi ya zama wajibi ba, to yana nuna wajibi ne. Al'amrul mujarradu an al-qara'in, duk umarni da babu wata ƙarina alama ta tare da shi, to ana ɗaukar shi a bisa ga me? Wajibi. Amma idan ƙarina ta zo tattare da shi, to wannan ƙarina ta iya cire shi daga wajibci, ko dai ta kai shi mustahabbanci ko ta kai shi zuwa ga me? Ja'izanci. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da yake nufi. Yanzu Ubangiji ta'ala ke cewa fa idza tutahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Lafazin fa'atuhunna menene? Umarni ne. To amma wannan umarnin ba za mu ɗauke shi a bisa ga wajibci ba, saboda mai akwai ƙarina. Ƙarina shine idan muka faro ayar daga farkonta, Allah ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurn fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. Suna tambayar ka dangane da mata idan suna cikin kwanakin haila, a kusance su ko ba za a kusance su ba, a sadu da su ko ba za a sadu da su ba. Sai Allah ce fa'tazilun nisa fil mahid, ko nisance su a kwanakin da suke cikin haila, wala taqrabuhunna, kar ku ce za ku yi jima'i da su hatta yatuhurna, Har sai sun yi tsarki. Lafazin kar ku kusance su har sai sun yi tsarki, kaga an hana kusanta su kenan. To da suka yi tsarki sai ce fa'atuhunna, kafin su yi tsarki in suna cikin haila kusanta su ne haramun. To yanzu kuma da suka gama tsarki sai aka ce ku kusance su, wannan umarnin zai fa'idantar da me? Kishiyar haram. Kishiyar haram kuma shine me? Halacci. Domin idan da ka ɗauke shi a wajen su da duk wanda matu su ta yi wanka dole sai ya saurare da ita. To kila da azumi a bakin ka ta yi wanka ita kaga ya zara kenan. Kila kuma ta yi wanka kai baka gari, ko ta yi wanka baka da lafiya kana kwance a gadon asibiti, ka gani ba za a ce wannan umarni ya zama wajibi ba, dan saboda mai akwai karina wanda su cire shi daga wajibi tun yadda shi ne mustahabi. To shine abin da ke nufi da karina, a samu wata alama da ya a iya dogaro da ita wajen wannan umarni ba na wajibci ba ne, umarni ne na mustahabbanci kenan, na halacci kenan, ko mustahabbanci ko halacci. Wato dai a nan gurin sai mu fahimci cewa shi umarni abin ma yaqtadihi al'amru ko kuma al'amru bin nisbati lima yaqtadihi naw'ani, al'amru bin nisbati lima yaqtadihi amrani ko nau'ani. Wato shi umarni in aka yi izina da abin da umarni yake fa'idantarwa ko yake shiryaswa abu guda biyu ne, imma an yadulla ala al-wujub wa huwa al-amru al-mujarradu an al-qara'in, wa imma an yadulla ala al-ibahati aw al-istihbab wa huwa al-amru al-mashhub bil qarina allati tasrifuhu min al-wujub. Ina fata an fahimta. Wato dukkan al'amru al-mujarradu an al-qara'in yadullu ala al-wujub, amma al-amru al-maqrun bil qarina fa huwa imma an yadulla ala al-istihbab wa imma an yadulla ala al-ibaha, fa hadha ala hasab al-qarina. قد تكون هذه القرينة تصرفه من الوجوب إلى الاستحباب، وقد تجعل هذا الأمر يكون مباحا. Ina fata an fahimta. To kun ga waɗannan al'amura guda uku ne biya tattare su cikin waɗannan kalmomi takaitattu ƙwarai da gaske. Wato a nan mun fahimci menene al'amru, istida'ul fi'l bil qawli mimman huwa dunahu ala sabil al-wujub. Sannan kuma na biyu mun fahimci as-sigatu allati tadullu ala al-amri wa hiya sigatu if'al wa ma tafarra'a minha. Sannan na uku mun fahimci ma yaqtadihi al-amru wa huwa al-wujub. Al-amru yaqtadi al-wujub wa hadha 'inda al-itlaq wa at-tajarrud an al-qara'in. An gane ku? To da kyau. Sai abu na gaba, min masail al-amr, waɗansu daga cikin mas'aloli da ya shafi al'amuru. Sai ce wala yaqtadi takrara ala sahihi illa idza dalla ad-dalilu ala qasdi at-takrari, wala yaqtadi al-fawra, wal amru bi ijadi al-fi'li amrun bihi وبما لا يتم الفعل إلا به، كالأمر بالصلاة أمر بالطهارة المؤدية إليها، وإذا فعل خرج المأمور عن العهداء. Nan ma mas'aloli ne guda uku za mu tattauna a kansu. Mas'ala ta farko, halil amru yaqtadi takrar? Kaga wannan tambaya ce. Halil amru yaqtadi takrar? Mas'ala ta biyu, الأمر يفيد، هل الأمر يفيد الفور أو التراخي؟ An gane ku? Mas'ala ta biyu kenan. Sannan mas'ala ta uku kuma wata ƙa'ida ce da zai bayar. Ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajibun. Al'amura guda uku za mu karanta a nan gurin. هذه الفقرات الثلاث هي التي تهم هذا الدرس. هل الأمر يقتضي التكرار؟ إذا أمك أمرني أنت يصلى، shin wannan yana nufin ka yi ta yi, ko idan ka yi sau ɗaya ya wadatar? Yi azumi, wannan yana nufin ka yi ta yin azumi, ko in ka yi sau ɗaya ya wadatar? Matsala ce da malamai suke tattaunawa a kai. Waɗansu suka ce al'amru yaqtadi takrar, lokacin da aka ce yi sallah, to wannan umarnin guda ɗaya da shi ne za ka yi ta yin sallah a cikin rayuwarka. Ina fata an fahimta. Lokacin da duk lokacin sallah ya wannan umarnin kake hararowa na farko, umarni ɗaya ne ya shafi mai maimaituwar aiki ɗin. Waɗansu suka ce a'a, su ba su yadda ba, al'amru la yaqtadi takrar. Umarni cewa yi kaza baya nuna dole sai ka maimaita abin. Idan ka yi so ɗaya ka fitar da kanka daga nema. Sai fa in an samu wata ƙarina da ta nuna maimai sannan za ka yi maimai. Amma matuƙar babu wata ƙarina, yi so ɗaya ya sauke maka nauyin wajabci. Amma sake maimaitawa to sai an samu mai ƙarina. In babu ƙarina ba za ka sake maimaitawa ba. Shi ne sai ce wala yaqtadi takrara, shi umarni da cewa yi kaza baya hukuntar da maimaita wannan abin da aka umarce ka ala sahihi, a bisa ga zance mafi inganci. Maganarsa cewa ala sahihi ya nuna akwai wani zancen kishiyar wannan, amma shi aurensa ba shine sahihi ba. Illa idza dalla dalilu ala qasdi takrar, sai fa in dalili ya nuna cewa akwai buƙatar maimaitawa sannan ka ci gaba da maimaitawa. To yanzu kaga salloli guda biyar a yini, dalili ya nuna mai maimaituwarsu. Dalilin aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli, wannan karina ce, domin da an ce aqimis salata aka yi shiru, sai kai sallah sau ɗaya a rayuwarka shikenan ba za ka sake yi ba, dalle ba ne ba. Amma sai aka ce liduluki shamsi, wa duluku shamsi shay'un yatakarraru yawmiyan, rana ta bar tsakiya wani abu ne da kullun sai ya maimaitu. Wannan sai nuna duk lokacin da ta karkata sai ka yi mai sai ka yi sallah, ka karina ce wannan. Ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sannan hadisin as-salawat al-khams da aka nassanta su cikin hadisin arabi da ya zo tambaye manzon Allah cewa me aka wajabta mun na sallah, ya ce khamsu salawatin fi kulli yawmin wa layla. Hadisin Abdullahi, hadisin Mu'az bin Jabal da Mu'az da manzon Allah ya tura shi zuwa ƙasar Yaman, yake cewa ka umarce su da kalmar shahada, in sun yi wannan fa alimhum bi anna Allah farada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin. Kaga haza kulluha qara'in tadullu ala at-takrar, lakin mujarrad al-amr la yadullu ala التكرار إلا إذا صاحبته قرينة من القرائن. Ina fatan kun fahimta. Kaga da Allah ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila,
Hal haza yadullu ala takrar? Inda mun ƙyale shi haka shi kadai yadullu ala takrar, domin ya ce duk lokacin da ka sami iko. Abin nufi in na sami iko wannan shekara sai na je, wata shekara ta zo ta sake sami iko fa, dan ya ce walillahi ala nasu hijjul baiti man istata'a. To amma mecece karinar da ta cire shi ya zama mukarrar? Tambayar da aka wa annabi a fi kulli amin, sai manzo Allah ce a'a, so ɗaya, sai fi in mutum ya yi tatawwi, illa an tatawwa, sai dai in kai tatawwi. Kaga sai wannan karina ce da ta cire shi daga at-takrar ta mayar da shi me marratan fil umri, fa wujubuhu marratan fil umri, illa idza arada al-insanu an yatatawwa bil Hajj falahu an yahujja fi kulli sanatin. Ina fata an fahimta. Kaga wannan ita ma qarina ce. Mumtaz. Yanzu dai sakamakon da muka fita da shi kan wannan tambaya, hal al'amru yaktabi takrar, sai muka ce me? La yaktabi takrar illa kanat ma'ahu qarina, illa idza sahabathu qarina allati tadullu ala takrar, fa illa fa mujarrad al-amr la yadullu ala takrar. Sannan kuma sai ce wala yaktabi al-fawra, hal al-amru yufidu al-fawr aw la yufidu al-fawr? Umarni idan aka ce maka yi kaza, na nufin ka tashi yanzu ka yi, ko ka iya bari sai an jima? Alfawar din shine zartar da abun da zaran ka ji kalmar yi ba tare da ka yi jinkiri ba. Ina fatan kun bayyanta. To wannan ita ma matsala ce da malamai suka tattauna a kai. Waɗanda suka ce al'amru yaktadi alfawr suna ganin cewa da an ce yi kaza yanzu zaka tashi kai, in dai ba an rataya shi da wani lokaci sananne ba ko da wani sharaɗi ko wata sifa. Idan an rataya abu da sifa to shi ne, amma in ba a rataya shi da sifa ba to lallai wato da an ce yi kaza kamata yi ka tashi kai yanzu. Waɗansu kuma suka ce al'amru la yaqtadi al-fawr, ma'ana ya halatta a ce yi kaza yanzu kuma ba za ka yi ba sai nan da shekara ɗaya. Matuƙar ya zanto al'amru ne mujarrad ba tare da waɗansu ko sharaɗi da aka samu kamar da Allah ce wa in kuntum junuban, to kaga a nan gurin akwai sharaɗi da kun kasance janaba ta sami ku to sai ku yi mai umarni da tsarki ɗin nan alal fawr ne ko alal tarahi? Alal fawr, li'anna Allah ta'ala 'allaqa at-taharata biwujudi al-janaba, فالجنابة هي العلة في الطهارة، هي العلة في الطهارة، فإذا وجدت الجنابة لا بد من إيجاد الطهارة. Kaga a nan gurin saboda wannan sharaɗin sai ya zama mai wato ainihin ala tarafi, la yajuz laka budda an tubadara bil fi'l. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai ita ma mas'ala ce daga cikin mas'alolin da malamai suke tattaunawa, hal al'amru yufidu al-fawra aw yufidu tarahi. Ko shakka babu mafi rinjayen zance shi ne al'amru yufidu al-fawra, illa idza sahabathu al-qarina fa yadullu ala at-tarahi, amma al-aslu fihi an yadulla ala al-fawr. Suka ce wannan shine yafi dacewa da shari'a, shine yafi dacewa da hankali. A shari'a Ubangiji ta'ala ce fastabiqul khairat, fastabiqu al khairat, sannan ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard, fal musara'a wal istibaq kullu hadha min lawazim al fawr. Na nuna lalle kai abin cikin lokaci. Sannan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai a sulhun Hudaybiya, ku je ku yi aski ku yi tahalluli, sai suka yi jinkiri ba su yi ba. Sai ya zo yana faɗa wa Ummu Salama, mutane sun halaka, na ce su yi kaza ba su yi ba, na ce su yi aski su yi tahalluli ba su yi ba.
Law anna al-amra yadullu ala tarahi lama abahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai aibata su ba. Amma al'amru yadullu ala al-fawr, zalika da ya ce su yi da ba su yi ba sai me sai bai ji daɗi ba. Wanda da al'amru yadullu ala tarahi da sai ya ƙyale su, kila sai nan da shekara ɗaya ko nan da shekara biyu ko nan da gobe ko nan da jibi. Amma al'amru yadullu ala al-fawr. Suka ce kuma a hankalce da shugaba zai ce da bawansa je ka gona kai mun aiki, sai ce to kawai sai ya zaman sa. Har shugaban ya je wata unguwa ya dawo zai samu bawan yana zaune. Idan ya zarge shi cewa me yasa baka je ba, yayi laifi? Bai yi laifi ba. Bawan baya da uzurin ya ce da shi ai da ka ce in je baka ce mun yau ba, da haka ne kuma na ga in bari sai gobe. Domin a shari'a da hankali an yadda cewa al'amru ya dullu ala fawr, ko shakka babu ya dullu ala fawr, sai dai an samu qarina wadda za ta cire shi daga wato gaggautawa ta mai da shi zuwa ga me at-tarahi, jinkirtawa, sannan wato ainihin a ɗauke shi a wannan matsayi. Amma matuƙar ba wannan aka samu ba, kawai ana ɗaukan shi a matsayin ya dullu ala fawr kenan. Mas'ala ta uku, ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Shine ce wal amru bi ijad al fi'l, idan aka umarci mutum ya samar da wani aiki, amrun bihi, wannan umarnin ya shafi aikin karan kansa, wa bima la yatimmu al fi'lu illa bihi, da abin da aikin baya yiwa ya cika sai da shi. Kal amru bis salati, kamar idan aka umarni kai sallah, je kai sallah. Amrun bi taharati al mu'addiyati ilaiha, to wannan umarnin ya shafi yin tsarki wanda da shi ake yin sallah din. Lokacin da ka ce wa da ɗalibai da wannan ƙa'idar ne malamai suke faɗaɗa wato hukunce-hukunce na shari'a. Ka iya ganin wani abu gashi a karan kansa wato ja'izi ne, amma idan ya kasance zai bayi zuwa ga mutum ya zubar da mutunci, kare mutunci kuma wajibi ne, sai wannan abin ya zama tilas a kanka a karan kanka kai kaɗai ka nisance shi, duk da cewa ba tilas ba ne kila akan sauran mutane su nisance shi. Ina fata an fahimta. Mutum ya yi bawali a bakin titi, amma da babban rigarsa, doguwar rigarsa, ta da idan ya tsuguna za ta suturce jikinsa, ba wanda ya ga al'aurarsa har ya kammala ya yi tsarki ya tafiyarsa. Wannan abin mai hukuncinsa? Halacci. To amma ga ɗaiɗaikun mutane, kila idan aka ce ga wani mutum ya shahara da ilimi ko malanta ko limanci ko fatawa ko alƙalanci, sai a gaito ya fakin ɗin motarsa a gefe, duk ana kallon sa, kuma ya je gefe ya fito da wata buta ya tsuguna yana fitsari a wajen, ba wanda ya ga al'aurarsa har ya gama. Wannan abin zai ƙara masa mutunci ko zai rushe masa mutunci? To kaga nan wurin sai nisanci wannan abin saboda rushe mutuncinsa. Dan tsare mutunci ya zama wajibi, nisantar wannan aure ya zama wajibi kenan. Ko kawai ga ya tsaya ya kiraye mai rake ya karya yana sha a bakin titi, ko ya tsaya yana cin tsire ko balangu, ya ɗauko tsinkan tsirin ya haka ya cizga, ga mutane suna wucewa da motoci ana kallon shi, ga limamin unguwa kaza ko ga bai fatawa kaza. Kaga duk wannan zai zubar masa da mai mutunci. To duk waɗannan ababe zai zama tilas kenan a nisance su domin tabbatar da mutuncin mutum wajibi ne mutunci ya zauna, tun da cikin maqasid na shari'a. Ina fatan dai kun fahimci wannan. Wal amru bi ijad al fi'li amrun bihi wa bima la yatimmu al fi'lu illa bihi, kal amru bis salati amrun bit taharati al mu'addiyati ilayha, wa idha fa'ala kharaja al ma'muru an al uhda. Wa idha fa'ala, idan mutum ya aikata ita sallah din, ko ya aikata abin da aka umarce shi da yi, sawa'un ko sallah ce ko ba wani ta ba ko ba ita ba kai, kharaja al ma'muru an al uhda, wanda aka umarta in ya aikata to ya riga ya fita anil uhuda daga neman sa da aka yi cewa yi kaza. Aikata abin ya ɗauke maka me wajibcin kenan, ka sauke wajibci. To amma sauke wajibci ya nuna ka samu lada? Sauke wajibci daban, kuma samun lada daban.
Idan aka ce yi sallah da ruku'i da sujada, bayan dama ka yi tsarki, ga fuskantar alƙibla, ga komai, sai ka yi sallah a haka, a fikihance ba wanda zai ce ana bin ka bashin sallar yau, amma babu wanda zai baka garanti da cewa kuma sallar ta karɓi za ka samu lada. Dan sallah ta iya zantowa sahihatun fiqhan lakinnaha ghairu maqbulatan. Gashi ta inganta a fiqhance, qabli da ba'di su kama ka ba, kuma ba wanda zai ce ana bin ka bashin sallah, sai dai saura da me wato ainihin kila kuma a aniyarka a koriya a ciki. To kaga wannan sai kawo cikas wajen me karɓar sallah. Gashi sallah ta yi amma ba za a ba da lada ba, gashi azumi ya yi amma ba za a ba da lada ba. Domin duk wanda ya kame bakinsa tun daga fitowa da fijar har rana ta faɗi, bai ciwo bai sha ba, bai kuma kusanci mace ba, to kaga wannan yayi azumi a fikihance yayi azumi. To amma a cikin azuminsa sai ya kasance akwai zancen zur, akwai ashariya, akwai zantuka na batsa. To kaga nan gurin manzo Allah ce man lam yada qawla zur aw al amal bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Azumin sa, duk wanda ya kalli azumin sa a fikihance azumin yayi, amma idan muka fuskanci abubuwan da ya aiwatar a wannan yini na zantuka irin wanda manzo Allah ya hana, to kaga za su iya kawo cikas wajen karɓuwar azumin sa ko su haramta masa samun lada. Sai ya zanto yayi azumin ba lada ba zunubi, ba zunubi tun da ya azumi dai ya riga ya yi, ba lada saboda mai yayi abin da zai haramta masa lada. To a shi a nan gurin wato kallon ibada a fiƙihance yana da muhimmanci, amma kallon ibada kuma ta fuskar a amalul qulub, niyya, wannan ahammu min zalika bi kasir. Domin da ibada ta samu cikas a fiqihu da ta samu cikas a zuci wajen niyya, wanne fi illata ibada din? A zuci ya fi illata ta, ya fi illata ta, domin zai iya haramta maka ladanta ko duka ko mafi yawa daga ciki. Amma a fikihu idan ka samu cikas a iya baka uzuri a waɗansu lokuta, amma idan ka samu cikas a zuci ba za a baka uzuri ba. Ina fata an fahimta. To kaga a nan wurin sai zanto himmar mu wajen ibada ba wai kawai mu yi ba mun gama ibada, mu yi mun gama sannan kuma muna sa ran a karɓa. Sa ran a karɓa, kwaɗayin a karɓi ibadar shine zai sa sai mu kyautata niyyar mu tsakaninmu da mahaliccinmu. Sannan kuma sa ran ta yi kyau, kwaɗayin ta yi kyau shine zai sa mu kyautata ta a fikihance, mu ga cewa abubuwan da sallah take buƙata da sauran ibadoji suke buƙata duk mun yi. Domin khurujul insani an al-uhda la ya'ni anna salatahu maqbula, kullu ma hunalika anna salatahu ajza'at, sallarsa ta wadatar, ma'ana ba a neman sa da yi, ya riga ya sauke nauyin, amma ya rige kuma hal yatarattabu alaiha al-jaza, hadha shay'un akhar ya'udu ila niyyatihi wa ikhlasiha lillahi ta'ala. Ina fata an fahimta. Na'am. Eh, zai iya ɗaukan haka. Wai za fu'ila, idan an aikata aikin kenan, domin ya ce wal amru bi ijadil fi'ili, sai zanto wai za fu'ila al fi'lu kenan, idan an aikata aikin kharaja al ma'mur an al uhda. Ku shakka ba haka yafi zama daidai a larabcin. An gane ko? To sai mu dakata a nan gurin. Da idan mun ce za mu ci gaba da na ɗayan, kila ba za mu kama ba, Malam Abdulwahab zai iso kuma ba za mu samu sararin abin nan ba sosai da sosai. Eh? Sai hadda ɗin suwa suka haddace, ina ne muka ɗaura ma hadda? A ina ne muka ɗaura abu na ƙarshe da muka yi? Aka samu ne? Aka samun kalam muke? To wa haddace? Ko kun manta da aka kwana biyu ba yawa?
Aqallu ma minhu kalamu rakkabu, ba shi ne muka ɗora har da ko? Na'am, wa ya haddace? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bismillah wala. Na'am.
أقل ما منه الكلام مركب اسمان أو اسم وفعل تركب.
Mhm. Mumtaz.
وذاك في فعل وحرف منه وحرف منه جاء باسم وحرف لم يرد.
Mm.
وقسم الكلام للإخبار والأمر والنهي والاستقبال.
Jamil.
ما الكلام ساكنا قد انقسم إلى تمن ولعل وقسم.
Mm. Na'am.
وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة وحدها السكون.
Mumtaz.
ذاك في موضوعه وفي مقامه
Ba takarda da biro. Mm.
أقسامها ثلاثة شرعي ولغوي وتركي.
Mumtaz.
ما الكلام ما به تجوز بأمر أن بلفظ عن موضوعه تجوز لفظ أو زيادة أو نقل أو استعارة كنفس أهل وكازدياد الكاف في كمثله والجائز المنقول عن محله تابعها كقوله تعالى يريد أن
يريد أن ينقض يعني ماله.
ينقض فأقامه يعني ماله.
ممتاز، جميل جدا. Kai ƙoƙari sosai sosai. ثم من؟ Bismillah malam, me sunan ka malam?
محمد تاسع.
Muhammad Tasi'u Lawan. Na'am, bismillah malam.
ما منه الكلام يركب اسمان أو اسم وفعل تركب.
Jamil.
ثم الكلام وذاك في فعل وحرف نقل وجاء من حرف
Na'am.
وأقسم الكلام للإخبار والأمر والنهي والاستقبال والأمر ثاني قد انقسم
إلى تمن.
مجاز وقسم.
نعم.
وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة وحدها السهلا.
نعم.
ذاك في موضوعه وفي
نعم.
أقسامها ثلاثة شرعي واللغوي والعرفي.
نعم.
والمجاز ما به تجوز وجائز وتركي بالنقص أو زيادة أو لقب أو استعارة كمثل كلفظ
مم.
كلفظ حال. والمراد في الكلام الثاني والمراد في السؤال الثاني كما أتى في المشركين باليمين.
نعم. مم. وكازدياد الكافي
في تعليمه.
والغائط المنقول عن محله. نعم. رابعها.
رابعها قوله تعالى وإن الأخيار
ممتاز. ما اسمك؟ ايه؟ ايه؟ صالح. صالح من؟ صالح حافظ. صالح حافظ هو kuna maganan ne da yawa wannan yawan. Salih Hafiz Khalid. Mumtaz. Malam Masawa ka haddace? Bismillah to. Bismillah. Allah ba da lada ko ka kawo har da yau ko da gobe ka dena zama a nan, wallahi za ka ba can gurin. Wallahi duk yadda za ka yi ko dai ka kawo har da ko da yau ka dena yau.
Ya minti 15 yana da lafiya kaza da kaza kuma baka haddace ba.
أقسام الكلام.
Na'am.
أقل ما منه الكلام مركب اسمان أو اسم وفعل كركب، كذاك في فعل وحرف وجدا، وجاء من اسم وحرف سندا، وقسم الكلام لإخبار والأمر والنحي والاستكبار. ثم الكلام ثانيا قد انقسم إلى تمن ولأرض وقسم، وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة وحدها ما استعملا، لذاك في موضوعه وقيل ما
Na'am.
وقيل ما يجري في خطاب في اصطلاح قدم. وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة وحدها ما استعملا، لذاك في موضوعه وقيل ما يجري خطابا في اصطلاح قدم. ثم أقسامها ثلاثة: شرعي واللغوي الوضع والعرفي.
Aqsamuha. Na'am.
واللغوي الوضع والعرفي. ثم المجاز ما به تجوزا في اللفظ عن موضوعه تجوزا.
بنقص أو زيادة.
بنقص أو زيادة أو نقل أو استعارة كنقص الأهل، كما أتى في الذكر دون المريا.
وهو المراد.
وهو المراد في سؤال القرية، كما أتى في الذكر دون المريا.
دون مرية.
دون المرية.
باء الدلام دون مرية.
دون مرية.
إيه. نعم. وكازدياد الكافي.
وكازدياد الكافي في كمثله والغائط المنقول عن محله. رابعها كقوله تعالى يريد أن ينقض يعني مالا.
جميل جدا. Sai waye kuwa? Malam Abdurrahman, bismillah. Sunanka cikakke?
Murtada Umar.
Murtada Umar Masama. Bismillah Malam Abdurrahman.
قال أقسام الكلام.
Na'am.
أقل ما منه الكلام مركب اسمان أو اسم وفعل كركب، كذاك في فعل وحرف وجدا، وجاء من اسم وحرف في الندى. وقسم الكلام للإخبار والأمر والنهي والاستخبار.
Wal amri wan nahyi.
والأمر والنهي والاستخبار.
Wato idan kana son wazanin baitin ya tafi sai ka rinka yin nakalu kawai, sai ka koma kamar kana kira'awar su. Wal amri wan nahyi wal istikhbari. Amma dan kace wal amri wan nahyi wal istikhbari, kaga ya dan kare. Akwai inda idan kana son baitin ya tsaya, idan kana da zauki na shi'ir zaka ji kai kanka baitin bai tsaya ba, to sai ka koma kawai wata lugar, tunda luga duk lugar kowa ga wani ba sai ka abin nan. Wal amri wan nahyi wal istikhbari, kaga sai kaga wazanin ya dore. Na'am, ci gaba. Thumma al kalam.
ثم الكلام ثانيا قد انقسم إلى تمن ولعرض وقسم، وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة وحدها ما استعملا. من ذاك في موضوعه وقيل ما يجري خطابا في اصطلاح قدما. أقسامها ثلاثة: شرعي واللغوي الوضع والعرفي. ثم المجاز ما به تجوزا اللفظ عن موضوعه تجوزا، بنقص أو زيادة أو نقل أو استعارة كنقص أهل، وهو المراد في سؤال قرية، كما أتى في الذكر دون مرية. وكازدياد الكاف في كمثله والغائط المنقول عن محله. رابعها كقوله تعالى يريد أن ينقض يعني المالا.
Mumtaz. Abdurrahman Adam.
Adam Salih, Shu'aib. Shu'aib. طيب، ثم من؟ Shikenan, ittaqullaha fi anfusikum. Lannan kun kai mutum bakwai yau kuma a madadin a ƙaru kuma sai a ragu kuma. Eh, fili madi ne wannan, ni na yi ran kaga fili madi ne, wai zama buƙatar fili mudari ko ba ga ba. A ya kamata ku dage, ya kamata ku dage. Akwai waɗansu littattafai wanda masu hardan nan kawai za su samu, dai idan za a raba su kowa ba zai samu ba. Kowane littafi shi kaɗai juzu'i uku ne. Littattafai ne masu kima. To sai na ga cewa a raba su ta wannan hanyar zai fi. Akwai waɗanda na ba waɗansu masu wa'azi ne don saboda kasancewar suna wa'azi, amma kuma ragowar sai na ce na wannan majalisin ne, amma ba ta hanyar alifin ba'un ta'un ba, ta hanyar harda harda harda. Babu a kasamil kalam, wato idan kun lura cewa duk abubuwan da muke karanta a baiti su ne kuma a littafi, da haka ba sa buƙatar dogon sharhi da yawa, sai dai abin da zai taimaka maka a nan ka haddace su. Ma minhu al-kalamu rakkabu ismani, mafi ƙarancin abin da zance ke kansa kenan, a samu suna guda biyu, zaidun qa'imun, Allahu akbar, hada ismani lianna Allahu ismun wa kadhalika akbar ismun, kadhalika zaidun qa'imun, wato shi ma ismani ma ba'd. Aw ismun wa fi'lun, ko a sami ismi da kamar ja'a Zaid, kamar ka ce qala Allah, kaga ismi ne da fi'ili, an gane ko? Karkabu, sai kawo misalin ismi da fi'ili kamar kalmar irkabu. Idan ka samu taron mutane ka ce irkabu, wato fi'ili ne da kuma ya fa'ili, wato shine ismi, domin irkab din shine fi'il al-amr, wawul jama'a ɗin nan shine mai fa'il. Kazaka min fi'lin wa harfin wujida, haka akan samu zance ginu daga fi'ili da harafi, kamar ka ce ya Zaid, ya ɗin nan harfin nida'i ce, an gane ko? Zaid kuma ya zama me? A wannan ba abin nan ba, wannan bai zama min fi'ilin wa harfin, wannan bai zama wannan misalin ba. Waja'a kazaka min fi'ilin wa harfin wujida, haka akan samu zance ginu daga fi'ili da harafi, kamar me kenan? Lam azhab. A ganin ido fi'ili ne da harafi, shi yasa waɗansu suka yi istidrakin wannan. A ganin ido za mu ga fi'ili ne da harafi, domin lam harafi ne, azhab fi'ili ne. To amma kuma azhab ɗin ana kaddara masa mai fa'ili, damirun mustatirun jawazan taqdiruhu, a wujuban ne taqdiruhu ana. To shi yasa waɗansu suka yi istidraki cewa babu wani zance a duniya da zai gino akan harafi da fi'ili, ba zai yiwu ba. An yadda zance ya gino akan ismani, an yadda zance ya gino akan ismi da fi'ili, amma shin zance zai gino akan harafi da fi'ili? Suka ce ba su yadda ba. Waɗansu sun sallama ganin ido, ganin ido, lam azhab, lam aqra, ma zahabtu, ma qara'tu, ma katabtu, kullu hadhihi jumalun takawwanat min harfin wa fi'l, ولكن لا بد من تقدير الفاعل، لأنه ما من فعل إلا وله فاعل. Babu wani aiki a duniya da zai kansa sai an samu wanda ya yi shi. Waja'a min ismin wa harfin fin nida, haka ismi da harafi, kamar mu ce ya zai, dan haka ya ce fin nida. Nan ma waɗansu sun ce a ganin idan ya zanto ya ɗin nan harafi, Zaid wato ismi, amma ga ka'ida yadda take unadi Zaid, ad'u Zaid, domin ya ɗin nan daidai take da unadi ko ad'u. Amma dai a ganin ido abin da yake so ya ce mafi ƙarancin abin da zance ke ginuwa a kansa shine kalmomi guda biyu. Da zai faɗa haka sai ya shiru, kalmomi guda biyu idan sun kai uku zuwa huɗu zuwa biyar shikenan, wannan haka ne kam. To amma kalmomi guda biyu, fi'ili da ismi, ƙwarai da gaske ja'a Zaid, ismi da ismi, wannan tabbas ko shakka babu. Zaidun qa'imun, Allahu akbar, duk wannan ismi da ismi, wancan fi'ili da me ismi. Amma ismi da harafi akwai saɓani, harafi da fi'ili nan ma akwai saɓani.
To a kisma din me ya rage? Ka ce ka samu harafi guda biyu, babu yadda za a yi jumla ta gina kan harafi, dan harafi laysa lahu ma'anan fi nafsihi wa innama ma'anahu yazharu fi ghairihi. Aha. Sannan fi'ili da fi'ili ba zai yiwu ba, domin kowane fi'ili sai ka kaddara masa fa'il, sai ya zanto kamar jumla ce guda biyu. Wannan jumlar fi'ili da fa'il, waccan ma fi'ili da fa'il, kaga jumlatan ne. Amma dai zance shine ya gino akan kalmomi guda biyu, ismi da ismi, fi'ili da ismi. An gane ko? Wa qusima al-kalamu lil ikhbari, akan raba zance kashi kashi. Akwai al-khabar, wal amr akwai umarni, wan nahyu da kuma an nahyu hani kenan, wal istikhbar da kuma neman sani. Al istikhbar shine al istifham, hal jaa zaidun, hal hadara waqtu salah, fa anta huna tastakhbiru ghayraka wa tastafhimuhu fi kauni waqti salati hal jaa aw lam yaji. Thumma al kalamu thaniyan qad inqasam, zance kuma yana kasuwa gida biyu haka kuma, ila tamannin wa li'ardin wa qasam. Akwai tamanni, akwai al'ard, tallata mutum abu, wannan duk mun yi magana sa a baya ko. Wa qasam akwai kuma rantsuwa, duk wannan kasusuwa ne na zance. Wa thalithan, wani kasan kuma ila majazin wa ila haqiqatin, zance yana rabuwa zuwa ga majaz zuwa da kuma haqiqa. Wa hadduha mastu'mila, idan kana son ka san haddin haqiqa shine mastu'mila, dukkan abin da aka yi amfani da shi min zaka fi mawdu'ihi, lafazin da aka yi amfani da shi a mawdu'in sa na lugha. Wa qila ma yajri khitaban fi istilahin quddima, a waɗansu suka ce a alhaqiqa shine dukkan abin da aka gudanar da shi a bisa ga istilahi, wato istilahi kuma shine jama'a su yi taro ko waɗansu jama'a su taron waɗansu jama'a su baiwa wani lafazi ma'ana sananniya a wurinsu, ta yadda da sun faɗi lafazin su suna nufin kaza, ba wanda yake gane lafazin su sai su ko kuma wanda ya karanci ilimin su. Kamar Ahlus shar'i istalahu ala anna as-salata hiya ibadatun zatu af'alin wa aqwalin tabtadi'u bis salam wa tantahi, tabtadi'u bit takbir wa tantahi bis salam. Kaga wannan istilahi ne, ma'ana idan an ce sallah wata ibada ce da ta ƙunshi maganganu da ayyuka da take farawa da kabbara ta kare da sallama. A istilahin Ahlus shar'i as-salatu ita ce ibada mai wannan sifar, maganganu da ayyuka, ta fara da kabbara ta kare da sallama. Amma as-salatu a lugance shine addu'a, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Aqsamuha thalathatun, ita hakika tana da kashi uku. Shar'iyyun, akwai al-haqiqatu shar'iyya, wal lughawiyya wal wad'u, akwai al-haqiqatu lughawiyya, wal urfiyya, akwai al-haqiqa al-urfiyya. Duk mun yi magana akan wannan. Wato da abin da yake so ya ce shi zance yana da taqsimat muta'addida. Wani lokacin ana qassama zance zuwa ga al-khabar wal istikhbar wal amru wan nahyu. Wani lokaci kuma a kasa zance zuwa ga at-tamanni, al-qasam, al-ard. Wani lokaci a kasa zance zuwa ga al-haqiqa da al-majaz. To ita kanta al-haqiqa sai ce kashin ta uku ne, akwai al-haqiqatu shar'iyya, akwai al-lugawiyya, akwai kuma al-urfiyya. Thumma al-majazu ma bihi tujawiza, abin da ake nufi da majazi kenan abin da aka ƙetare lafazin sa aka bashi sabuwar ma'ana da ba ta lafazin ba, an mawdu'ihi, an cire shi daga mawdu'in sa, tajawuzan iyakacin ketarewa kenan, bi naqasin ta hanyar rage, aw ziyadatin ko ta hanyar ƙari, aw naqalin ko kuma ta hanyar cire lafazin, aw isti'aratin ko ta hanyar isti'ara. Ina jin duk mun yi magana akan wannan, shi yasa muka karanta babin da ke cikin al-balagatul wadiha na al-haqiqa wal majaz da kuma al-isti'ara at-tasrihiyya da kuma al-isti'ara al-makaniyya. Ka naqsi ahlin, kamar taƙaice kalmar ahli, abin da yake nufi huwa al-muradu fi su'al al-qarya, da ya ce wasu alhum an al-qaryati, ay wasu alhum an ahli al-qaryati, kaga wannan majazun bin naqas kenan. Kama a tafi zikiri, kamar yadda zo cikin alqur'ani shine az-zikr duna mirya, ba tare da wata shakka ba, al-miryatu shine ash-shakk. Wa kazdiyadin, ko kuma ayi ƙarin kalma, ƙarin harafi. Wa kazdiyadil kafi fi kamislihi, ƙarin kaf a cikin laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mun yi misali muka ce wato kaf din an kawo ta dan ƙarin ƙarfi litawkidil ma'ana, amma ba don fa'idantar da tashbihi ba wanda shine asalin ma'anarta. Wal gha'it al manqulu an mahallihi, haka lafazin al gha'id an cire shi daga ma'anarsa, domin al gha'id yana nufin al makan al munkhafid. To tunda al'adanci mutum baya biyan bukatarsa sai ya je al makan al munkhafid hatta yatawara an al a'yun, hatta yaktafi an nas, hatta yastur, fasummiya ma yaqa'u fi dhalika al makan bismi al makan, fal makan huwa al gha'id, lakin jarat adatu an-nas annahum la yaqduna hawaijahum Illa idza nazalu ila misl zalika al-makan al-munkhafid likay yatamakkanu min al-istitari an al-ayun, fasummiya ma yaqa'u fi zalika al-makan bismi al-makan nafsihi. To kaga wannan ya zama shi ma wato ra'ayinsa wato majaz kenan. Rabi'uha ka qawlihi ta'ala yuridu an yanqadda ya'ni mala, wato yuridu a nan gurin ma'anarsa yamilu kenan, li'anna al-iradata wato min khasa'is al-uqala wal jidaru laysa lahu aqalun, haka suka ce. Amma kamar da aka yi bayani nan insha Allah ina ji mun fahimci wannan. To sai wanda za mu daura, kaga wanda za mu daura din baya da yawa kenan. Babul amr kenan. Wa hadduhu istida'u fi'lin wajib bil qawli mimman kana duna at-talib bi sighati if'al fal wujub huqqiqa haythu al-qarinatu intafat wa utliqa la ma'a dalilin dallana shar'an ala ibahatin fil fi'li aw nadbin fala bal sarfuhu 'an al-wujub huttima بحمله على المراد منهما ولم يفد فورا ولا تكرارا إن لم يرد ما يقتضي التكرارا. والأمر بالفعل المهم المنحتم أمر به وبالذي به يتم كالأمر بالصلاة أمر بالوضوء وكل شيء للصلاة يفرض وحيثما إن جيء بالمطلوب يخرج به عن عهدة الوجوب. وحده استدعاء فعل واجب بالقول ممن كان دون الطالب. وحده استدعاء فعل واجب بالقول ممن كان دون الطالب بصيغة افعل فالوجوب حققا حيث القرينة انتفت وأطلقا. بصيغة افعل فالوجوب حققا حيث القرينة انتفت وأطلقا لا مع دليل دلنا شرعا على إباحة في الفعل أو ندب فلا. لا مع دليل دلنا شرعا على إباحة في الفعل أو ندب فلا. بل صرفه عن الوجوب حتما بحمله على المراد منهما. بل صرفه عن الوجوب حتما بحمله على المراد منهما. ولم يفد فورا ولا تكرارا إن لم يرد ما يقتضي التكرارا. ولم يفد فورا ولا تكرارا إن لم يرد ما يقتضي التكرارا. والأمر بالفعل المهم المنحتم أمر به وبالذي به يتم. والأمر بالفعل المهم المنهتم أمر به وبالذي به يتم. كالأمر بالصلاة أمر بالوضوء وكل شيء للصلاة يفرض. كالأمر بالصلاة أمر بالوضوء وكل شيء للصلاة يفرض. وحيثما إن جيء بالمطلوب يخرج به عن عهدة الوجوب. وحيثما إن جيء بالمطلوب يخرج به عن عهدة الوجوب. نجي haka yayi ko? Eh? Uhda nauyin da ke kan mutum shine uhda. Da ce kharja an uhda taklif wa na nauyin da aka dora masa kenan. Eh, insha Allah ta'ala. Kitabu tauhid za mu yi yau in Allah ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdika. Eh? Eh. Subhanallah. Amma ya ce a ba da uzuri bai samu zuwa ba yau. Malam Abdul Wahab. Saboda dan fama da rashin lafiya haka. Fata Allah ba shi sauƙi. Na'am. Eh. Eh? Wai za? Eh. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Mas'ala ce da malamai suka saɓani, duba tafsirin Qurtubi kan cewa shin rubuta bashi ya zama dole ko kuma mustahabi ne. Galibi zance da malamai suka tafi akan sa mustahabi ne. Waɗansu kuma sun bambance baina dain al-kathir wal yasir. Idan kuɗin suna da yawa lallai a rubuta, amma idan kuɗin kaɗan ne sai zama mustahabi ne rubuta. Abinda suke kallo shine saboda idan aka ce kowane bashi sai an rubuta akwai haraj. Ma'ana yanzu yanzu nan za mu iya fita nan gurin in duba zan shiga mota ba da kuɗin shi, da Allah wani ba ni rancen naira 20 nan kafin a jima.
A nemo mai rubutu da shaida guda biyu, fa illam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atan mimman tardawna min shuhada'i. Kaga akwai haraj. To shari'a kuma ce ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. To shine hikimar suka ce a bambance, bismillah, tsakanin bashin da yake mai yawa da kuma bashin da yake kaɗan. In mai yawa ne wanda yake a cikin sa akwai mugamara, kasada, mutum ya bayar da shi ba tare da an rubuta ba, kuma kila wani ya iya yin inkari saboda yadda rayuwa take, to shine ya zama wajibi a rubuta dan saboda gudun kar wani ya zo ya inkari kuma a samu rigima. Amma idan tan kaɗan ne, dan kaɗan ne, wannan ba dole ba ne, mustahabbi ne rubutawa. Kamar haka ne kafa hujja idan an yi kasuwanci, wa ashidu idza tabaya'tum. Ba yiwa duk abin da na saya ka sayar mun sai mun kafa shaida. Ko yanzu ka fita zaka sayi littafi a can gurin, sai a ce to a nemo shaida, a kirawo shi, ka zan shaida na sai littafin nan kaza, na bayar da kaza. Kaga shi ma akwai wahala. Amma kila idan babban abin nan zaka sayar da floti, zaka sayar da gida, zaka sayar da mota ga wani, kaga wannan akwai buƙatar shaida din kenan. Shine farraqu bainal kathir wal yasir. Ina fatan ka fahimta. Na'am, na'am, alaikum salam. Ard wato buƙatar da zaka gabatarwa da mutum ba tare da tilasta shi ba. Da Allah ko zaka raka na wuri kaza, wannan ard ne. Mun buga misali, ina jin baka can wancan darasin. A iltimasi yau muna magana ne, ya shiga cikin babul amr ne, ana aka samu iltimasi. Amma ard wancan yana zaman kansa daban, dan ba dole ba ne sigarsa ta zanto ta umarni. Amma abin da ake kira iltimasi, sigarsa ta umarni ce, amma kuma saboda sa'a ne yawa sa'a sai ya zanto iltimasi ba umarni ba. Wancan ko ba lalle ba ne ba. Ala tazhab ma'i, ala tazurani fil bait, wannan sigar umarni ce? Ard ne wannan. Na'am, na'am. Inna Allah da anna Allah bambanci ne na li'irabi. Da inda kaji inna Allah to jumla ce musta'anafa, alhamza ta za ta zanto maksura, sabuwar jumla kenan. Da ka da an ce anna Allah to an din da abin da ta shiga cikin sa za a yi tawilin sai zanto kamar kalma ce mufrada. Wa alamu anna Allah samiun alim, ay wa alamu sam Allah ta'ala wa ilmuhu kenan. Domin an wa ma dakhala alaihi tu'awwal bil masdar, amma inna Allah to sai zanto jumla ce musta'anafa. Na'am.
Tambaya ta akan baƙiyatu salihat.
Eh.
Shin yin ta kamar yadda muka koya mana ya tabbata?
Eh.
In kuma bai tabbata ba, akwai
Kamar ya koya muku baqiyatu salihat din.
Aka yi ana son wani mutum ya yi irin sau ɗaya ko sau biyu kafin zai bar duniya.
Yaya take ita?
Bayan ka yi kabbara raka'a huɗu ake yi.
Eh.
Raka'a biyu za ka yi sallah, biyu ma za ka yi sallama. Ɗaya idan ka yi karanta Fatiha da sura, za ka ce subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah wallahu akbar sau 15 bayan ka gama Fatiha da sura.
Eh. Eh.
Sannan sai ka yi ruku'u, sai kuma karanta irin wannan sau 10.
Mm.
Sai ka ɗago daga ruku'u, sai kuma karanta sau 10.
Mm.
Bayan ka yi sujada za ka karanta sau 10.
Mm.
In ka ɗago za ka karanta sau 10. In ka koma sau 10. In ka sake ɗagowa sau 10.
Mm.
Sannan sai ka miƙe, ka kuma karanta Fatiha da sura ko irin wannan 15.
Mm.
In kai duk sai ka yi sallama, sai kuma sai ka yi sallama.
Wannan bid'a ce, ba ta cikin sunna. Duk wanda ya kawo wannan ya ce ita ce baqiyatu salihatu, to ya kirkiro abu cikin addini. Ba haka malamai suka fassara al-baqiyatu salihatu ba. Mafi tsadan lafazin da malamai suka fassara al-baqiyatu salihatu shine kamar haka: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗansu ma suka ɗauka cewa al-baqiyatu salihatu shine dukkan abin da Allah ya wajauta maka. Domin albaqi din kenan ai aiki na alkhairi da kai shine mai wanzuwa, ma inda kuma yanfadu ma inda Allah as-salih min al-a'mal kuma shine ma kana ala ta'alimi rasulillah. Dan aiki in annabi bai koyar ba zai zama salihi ba. Wannan sallar ko da suka kawo bata cikin sunna. Wato sufaye sukan fake da waɗansu kalmomi na cikin alkur'ani waɗanda galibi sa iya rikidar ko mutum ya iya neman fassara sai su ba su wata fassara tasu da zaukin su, ba da koma aka maganganun salaf ba. Yanzu ne ce albaqiyatu salih sai sabon abu ne, ismullahi alazam duk kamar wani sabon abu ne da yake bukatan sai kai biyayya ta shekara 30 kafin a sanar da kai ismul azamu. A wurin Bahaushe ismul azamu gane yake wani babban abu ne ba a san shi ba, an jahilce shi, kuma akwai wahala ya zaka maka iya karanta ismul azamu. Wanda ya sani daban yake, waɗansu ne suka gada a gidansu, banda su ba wanda ya san ismul azamu sai an musu biyayya a sani. Duk kuma nan damfara ce. Haka albaqiyatu salihatu, haka wa zakirhum bi ayyamillah, sai ka ayyamillah ɗin nan sai sufaye suke fakewa da su. Waɗansu kwanaki ne da Allah ke arawa waliyai su rinka rayuwa a cikin rayuwa da ga su a duniyar mutane amma suna wata rayuwa da mutane ba su sani ba. Wa har wani wali wata rana ba da karatu aka zo sai ga wata mace ana tsammanin karuwa ce ta zo da ɗa, ta ce ita matarsa ce, wannan ɗan nashi ne. Muridai za su yi mata abin da ce ku ƙyale ta, mata ta ce a ayyamul lahi. Eh, da zakirhum bi ayyamil lahi, matarsa ce a ayyamul lahi. Kaga wannan damfara ce. Ma'ana a wani lokaci akwai waɗansu kwanaki da ke bantattu da aka ba waliyai su kaɗai suke rayuwa su yi abin da suke yi a ciki. Ku mutane tun da ba ku san wannan kwanakin ba, ku iya ganin wani abu da aka yi a wannan kwanakin ku yi inkari, dan ku ba ku aka daura aure kuma ya ce matarsa ce. To amma a ayyamul lahi ya aure ta, babu yadda kuka iya sai da ku yi haƙuri. Wannan damfara ce.
Kifadi ne sosai da sosai. To sai su ribaci wannan albaqiyatu salihatu ayyamullahi ismullahi al'azamu da wane ne, sai su riƙa masa wata fassara wadda ta kauce sunna. Duk wanda yake so fahimci me albaqiyatu salihatu, duba tafsirin Ibn Kasir kaɗai, duk zai tara maganganun malamai akai. Mizar tafsirin Ibn Kasir kenan, tafsiri na salaf daga cikin mizarsa, inda ɗalibi ya iya ta'amuli da shi zai karu sosai da sosai. Na'am.
Sallar da malam ya kawo sifa ce ta za ta bi kuma Abu Dawud ya kashi me ingancin hadisi?
A'a, abin da ya karanta fa ba na wannan ba ne, ba na salatu tasbihi ba ne ba. Baqiyatu salihatu ya faɗa, da kuma sigar da ya kawo ba ta salatu tasbihi bace ba. Zikiran da ya faɗa na salatu tasbihi na ji ta, amma na ƙyale shi, ban yi magana akai ba. Dan salatu tasbihi raka huɗu ake, kuma gaba ɗaya sai a ta ƙarshe ake zama, ba a zama ta tsakiya. To ita kanta kaga malamai sun tattauna akan hadisin. Sheikh Al-Albani ya kalli sanadi ya tabbatar, waɗansu banda sanadi sun kalli matani suka ce matanin akwai nakara a ciki, suka rushe ta, su Bakar Abu Zaid da sauransu, amma bai ta kawo ba. Na'am.
Aka makalla to ita salatu tasbih din ya ake?
Raka huɗu a jere, ba a zama tsakiya a yi tahiya.
Ban da tasbihan da aka
Wallahi ne dai ku ƙyale salatu tasbihin nan dai. Albani dai ya inganta sanadin, amma matanin akwai ta cewa a cikinsa, ko shakka babu. Wallahi salatu tasbih ɗin nan. Na'am. Eh, ba gashin cikin sifatu salatin nabi ba, addu'o'i da kawo na ƙarshe cikin sifatu salatin nabi akwai ismul azam, addu'o'in da mutum zai bayan ya kammala tahiyya da salatin annabi kafin ya kai ga sallama. To kaga ne a shekara riƙe bi anna alhamdulillahi la ilaha illa anta al-mannan badi wa samata ila akhirih. Gashi nan ga kuma al-hayyul qayyum, shi ma ismullahi al-azam ne. Al-hayyul qayyum ismullahi al-azam ne. Na'am.
Malam, wajen alif da lam wajen alhamdu, malamai suna cewa sai su ce alif da lam na al na lil ahad ko su ce lil istighraq kuma su ce lil jins. Shi lil ahad ne.
Abin da ake nufi lil ahad ga abin da an ambace shi dazu yanzu sai aka maimaita shi, kamar inna arsalna alaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunur rasula. Da farko aka ce inna arsalna ilaikum rasulan, arsalna ilaikum rasulan, kaga rasulan din ya zama na kira, shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula, kaga nan na kira ne, fa asa fir'aun ar-rasul, kaga sai aka yi shi da alif da lam. To abin da yake nufi wannan alif da lam din ta nan gurin al-ahadiyya ce. Menene al-ahadiyya? Bi ma'ana dan ta tana maka da wannan rasul din da aka ambata dazu, kar ka ɗauka wani sabo ne tsakanin wannan da wannan. An tura fir'auna manzo, sai fir'auna ya ƙaryata wannan manzan, wani manzo wannan wanda aka tura din. Ina ba dan ka fahimta. Ma'ana wannan manzan da ke nan shine dai a nan gurin. Na'am, na'am, ina jinka.
Wajen fi'ili madi na kamar abusa da ake kawo.
Fi'li Madina.
A kamar absara fi'ili madi ne.
Eh.
Me yasa kamar me yasa ba za a ce basara me ke sa ana sa absara?
Haka sigar kalmar take.
Ita kaɗai ke da wannan?
A ba ita kadai take da wannan ba, akwai ta kalmomi da dama a cikin larabci. Kuma ai ba lalle ba ne bai zanto an ce absara, akan ce basura yabsuru, qala basurtu bima lam yabsuru bihi. Kaga ai babu alif a ciki, babu alif ta'diya a ciki. Fa qabattu qabdatan min asar rasul. Na'am.
Malam, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa a cikin suratul Mujadala, inda Allah yake cewa a ƙarshen ayoyin, inda Allah yake cewa ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun.
Eh.
To wannan ginin can ya ce hizbu, nan kuma ya ce hizb.
A haba wala, haba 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 wala. Yanzu wannan ai bai kamata kai tambaya. An ce ulaika hizbullah, ana an ce ala inna hizba, dan me aka ce hizbu, aka ce hizba? Haba wala, an yi kamata maka wannan tambaya, kai tsoron Allah wallahi. Saboda inna a can ulaika mubtada, hizbu khabar, kaga mubtada da khabar kowanne marfu'i ne. Ala inna hizba, kaga inna harfu tawkidin wa nasb.
Na ɗauka sabab ya shiga ciki ne.
A babu na inna ce kawai, sababin inna ne.
Ɗauka ba
Na'am, na'am, ina jinka.
Game da
Eh.
wani sabon fitowa da Nasiruddin Albani ya taƙi. Shin duk ɗaya ne da wancan na da ko akwai fa'idoji
Ban san wannan wanda aka ce Nasiruddin Albani ya tahqiqin sa, ban san shi ba.
Sabon fitowa?
Eh, sai an gani dai yan kasuwa suna wani abu, sai su ɗauko waɗansu taliqat na Albani a wani wuri da yayi kan waɗansu hadisai da Ibn Kasir ya kawo su, sai su yi sabon ɗaba'a su makala su a ciki, sai ya zanto kamar shine yayi ta hakikin sa, wanda kuma ba haka ba ne ba. Akwai wayan kasuwanci wurin madaba'a da dama wajen buga wannan.
Wancan dai shine dai wancan ɗaya ne.
Ibn Kasir ai guda ɗaya ne, sai dai kawai an yi masa ɗaba'a da bugu daban-daban.
Kamar mutum yana son ya wanne ya kamata ya ɗaba ya ko?
Wallahi tabawoyi suna da yawa na Ibn Kasir, ɗabawoyi suna da yawa. Ɗaba'ar da nafi gamsuwa da ita ce tsohuwar ɗaba'a mai takarda bugun Misra, ita ce kurakuranta ba su da yawa. Ko da ke akwai waɗanda sun yi tahqiqa daga baya na ƙarshe, Sun fito da daba mai kyau, akwai mai juz'i 7, wannan yana da kyau shi ma, na gaishe yana da kyau, amma na manta madabar da ta buga shi. Na'am. A yanzu kan riga an rufe, sai dai Allah kai mu darasi na gaba. A yanzu kan sai dai darasi na gaba Allah kai mu. Alaikum salam. Eh, ina jinka. Eh, dai ce al'ahadiyya din. Na'am, da zuwan ɗinka zaka hango ta cewa an kawo ta dan ta tana ma kalmar ɗazu. Na'am, ina jinka. Na koyar da eh, wato abin da ya faru a wancan lokaci, karatun an yi shi ne don koyar da asalin qira'at. To amma kuma fara shi sai ya nuna bayan da za a yi ta wannan tsarin mu iya karatu na qira'at, domin koyon qira'at na buƙatar abu guda biyu. Farko, wanda zaka karanta ya zanto ya haddace Qur'ani. Na biyu, ya kasance yana da waɗansu ma'lumat na harshen Larabci wanda zai iya fahimtar ababai, dan saboda a cikin koyon qira'at akwai ka'idoji da za a baka wanda suna da alaka da nahwu, suna da alaka da sarf, wanda idan mutum bai san Larabci ba sai su masa wahalar fahimta, sai kai ta magana mutum ba zai gane ba. Yanzu misali a babin imala, Imamu Shatibi da ya zo babin imala sai maganar da Hamza da Kisa'i suna yin imala ga dukkan zawatul ya'i. Wa Hamzatu minhum wal Kisa'i ba'dahu amala zawatil ya'i haythu ta'assala. To menene kalmomin zawatul ya'i? Sai ya kasa su, akwai haruffa, akwai ismai, akwai fi'ilai. Dama haka kalmomi suke, fi'ili harafi. To ta zan yi in ga wannan kalma in gane tana cikin zawatul ya'i masu yaɗin ƙarshe? Sai ce wa tasmiyatul asma'i takshifuha wa in radatta ilayka al-fi'la sadafta manhala. Dukkan kalmar da take ismi ne mai yadda ita musanna, ka iya gane in ƙarshen ta ya ne ko in ƙarshen ta waw ne. Idan ko kalma fi'ili ne, jingina fi'ilin zuwa karan kanka, ka iya gane shin wannan abin da ke ƙarshen sa ya'un ne ko wawun ne, zai bayyana gare ka lokacin da kai isnadin sa. Hada washtarahu wal hawa wa hudahu wa fi alif at-ta'nis fil kulli mayyala wa kayfa jarat fa'ala fa fiha wujuduha wa in damma aw yuf'al fa'ala fa hasila aw yufta fa'ala fa hasila. To kaga waɗannan ababai ne masu wahala. Sai ya kawo kamar misali kalmar zaka, ma zaka minkum min ahadin abada, ko zaka, wannan ya'un din da take nan asliya ce ko kuma asalin tawawun ne? Kalmar da'a, ina fata an fahimta. Kalmar qada, kalmar sa'a, dukkan su ƙarshen su ga alif, ina fata an fahimta. Kalmar rama, dukkan ƙarshen su ga alif nan, kowanne alif jani a ƙarshen su ko alif baki. To tunda fi'ilai ne yanzu ba idan wannan na yadda zawatul ya'i ne, idan rama ta zo nan gurin sai in yi imala in ce rame. Haka idan nan na yadda ya'un ce sai in ce zake. Haka idan nan na yadda ya'un ce sai in ce da'i. Haka in ce qadi, haka in ce sa'i. Amma ya zan yi in gane wannan tunda fi'ili ne in jingina shi zuwa gare ni? Rama sai in ce ramaitu. Kaga ya nuna ma wannan alif din asalin sa me? Ya'un ce, dan gashi ta bayyana a nan gurin. Zaka sai in ce zakautu. Ashe wannan ya'un wannan alif din asalin sa mece ce? Wawun ce, da na jingina na gane. Kaga kenan ba zan mata imala ba idan na zo. Da'a sai in ce da'autu. Qada sai in ce qadaitu. Sa'a sai in ce sa'aitu. Shine wa in radatta ilayka al-fi'la sadafta manhala. To yaushe zaka tsaya? Kaga lokacin da za mu yi, ni ba rana da in yi wannan, kawai zan baka kaidar in ce dukkan alif din da asalin ta wawun ce ba a yi mata imala, amma duk alif din da yake asalin ta ya'un ce ita ce ake yi imala. Shine ya ce hada washtarahu wal hawa wa hudahum wa fi alif at-ta'nithi fil kulli mayyala. Kaga lafazin hada sai ka ce me? Hadaitu. Ishtara sai ka ce me? Ishtaraitu. Ina fata an fahimta. Wal hawa, lafazin hawa kaga ismi ne, to kai masa tasniya kamar yadda shi musanna sai ka ce me? Eh, hawa, hawayani, hawayani. A shi kenan tun na ce hawayani, ma'ana lafazin hawa ɗin nan asalin yawun dinsa, asalin alifin dinsa yawun ce. An gane ko? Fala tattabi al-hawai fa yudallaka an sabilillah. Hawi, al-hawi, tunda al-hawayani ya'un ta bayyana lokacin da nasu. Wa hudahum, lafazin huda, ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil hudi, domin al-huda in zan yi tasniyar zan ce ne al-huda yani, kaga ya'un din ta bayyana.